Ɗaya daga cikin makusantan Dauda Kahutu Rarara kana masoya, wato Ado Gwanja, ya rerawa shugaban ƙasar mulkin soja na Nijar sabuwar waƙa, duk da tsamin dangantakar da take tsakanin wato shugaban ƙasar na Nijar da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Yanzu kenan an samu fitattun mawaƙa guda biyu daga Najeriya wayanda suka yi hannun riga ga ra'ayin Dauda Kahutu Rarara, wanda shine ciyaman na ƙungiyar ta mawaƙan 13-13. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da abin da ke faruwa tsakanin mawaƙan Najeriya da ma goyon bayan mulkin shugaban Abdulrahman Tchiani na Nijar. To jama'a, barkan ku da yau, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Tun lokacin da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya sharɗanta kwanaki 20 a matsayin wato shugaban mulkin soja na Nijar ya sauka ya mayar da Bazoum ko kuma ya shirya zaɓe. Tun lokacin ake jin sa yana yin sababbin waƙoƙi bayan cikar wa'adin da ya saka. Dauda Kahutu Rarara ya kasance shahararren mawaƙi a ƙasar Najeriya, wanda shine ma shugaban ƙungiyar 13-13 wadda ta ƙunshi mawaƙa da kuma 'yan fim. Sai gashi daga bisani an zargi cewa ya kashe shawo kan mabiyansa ta ɓangaren ɓallewa wasu ɓangarori daban-daban suna yaba Tchiani ɗin a cikin waƙoƙinsu. Wasu daga cikin 'yan ƙungiyar 13-13 irin su Ado Isa Gwanja sun fita daban, domin kuwa sun rera ma shugaban mulkin soja na Nijar sabuwar waƙa wanda ka nuna cewa ba su yi biyayya ba ga umarnin ciyaman na ƙungiyar 13-13 ko kuma ba su biye ma ra'ayinsa ba. Kasancewar shi shugaban ƙungiyar 13-13 Alhaji Dauda Kahutu Rarara yana goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar ne na Nijar, wato Bazoum, wanda yanzu mawaƙan da dama sun fito sun yi waƙoƙi domin yaba Tchiani. A cikin fitattun mawaƙan da sun kai waƙoƙi a Najeriya akwai Ado Isa Gwanja da kuma Ƙosan Waƙa, haɗi da sauransu da dama waɗanda muryar su bata riga ta fito duniya ba. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan kai like domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.